من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To muna maraba da kowa da kowa, musamman matasa wanda aka gayyato su zuwa wannan munasaba mai albarka da muke ta ƙoƙarin rayarwa a cikin wannan tsawon lokaci tun daga Rabiul Awwal ila masha Allah. La'alla ita ce ta farko wannan munasaba da aka fara wadda ta haɗa matasa daga kowane ɓangare na gari da su masu shirye-shirye. Wannan shine kamar karon farko da aka yi wannan. Muna fata Allah ya ba da nasara a cikinta, ya zama ta ɗore a yi ta tayinta kowace shekara. Ba ma kowace shekara ba, yana da kyau a riƙa haɗuwa da matasa domin tunatar da juna, don matashi galiban yana da rafkana, musamman a wannan zamanin namu mai wahala. Kuma za a samu wani dandamali ko dandali da zai riƙa haɗa matasa lokaci bayan lokaci domin a kwakwafa tunaninsu. Kamar yadda na ce, shi matashi yana da gafala galiban, bai cika sanin abin da ke damunsa ba sai an ankarar da shi. Saboda haka zai zama kaman taimakekeniya ta hanyar rayar da matasa da zukatansu da cusa musu abin da ya shafi addini, wanda za mu ga cewa addinin nan kai in ma ka ɗauko tarihin addini baki ɗaya za ka ga galiban matasa ne. Menene tarifin matasa ne? Matasa aka ce daga shekara 40 ne? Daga 15 ne zuwa 40. Haka ne? 15 zuwa 40. Duk ɗan shekara 15 matashi ne zuwa shekara 40. To duk ana ce musu matasa. To za ka ga dukkan annabawa in banda Annabi Haya alaihi salam da Annabi Isa alaihi salam, kowanne sai da shekara 40 aka ba shi saƙo. Wato kenan yana ganiyan ƙarfinsa na ƙwaƙwalwa da tunani da jiki da lafiya. A haka ya gwagwarmaya. Wayansu suka wuce shekara, wasu suka shekara ɗaruruwa suna wa'azi. Ba dukan annabawa ne da manzanni aka ba mu labari ba, wayansu an ba mu labarinsu. Fitacce daga ciki Annabi Nuhu alaihi salam, wanda shekara 50,000 yana wa'azi, amma ba iyakar shekarunsa kenan ba. To wannan ya nuna muhimmancin shekaru da muhimmancin ita wannan marhala ta shekara 40. Kuma za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam galibin sahabbansa matasa ne, galibin sahabbansa matasa ne. Har ma wata a wani kauli da aka ruwaita yana cewa Allah ya aiko ni bil millati samha, da addini sassauƙa. Ya ce a cikin ma'anan hadisi, faqabila ni shabab, matasa suka karɓe ni, matasa suka karɓe ni, dattawa kuma suka jinkirta, don wasu dattawan daga baya sun zo an tafi tare da su. To amma dai galiban matasa ne. Duk wanda kake jin su jaruman nan ko masu ilimi, to galibin su matasa ne. A cikin muqaddimatin Ali bin Abi Talib alaihi salam, Abdullahi bin Abbas, shi yana yaro ma ake zuwa da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, har ya girma ya zama abin nan, ya zama habrul umma. Wato wanda yake in aka ce ya ce to shikenan sai a tsaya nan. In dai fassarar Alqur'ani ne aka zo aka ce Abdullahi bin Abbas ya faɗa, akan tsaya nan ne. Irin su da kake jin su wannan Abu Dharr al-Ghifari, su Mus'ab bin Umair, wanda shi Mus'ab bin Umair ɗan gata ne, an ce ba wanda ya fi shigatanci a Maka. In ya wuce a titi har kallonsa ake. Amma da Allah ya fahimtar da shi addini ya karɓa, sai ga shi in ya wuce sai manzo Allah sai ya zudda kwalla saboda tausayin halin da yake ciki baya da yanda ya samu kansa yanzu, saboda imani ya ratsa shi, ya watsa da duk waɗannan sharholiyan da yake, Ya zama wani abu daban kuma. Shine aka ce bayan ya yi shahada ana ta neman abin da za a lulluɓe shi a yi masa likafani, sai ɗan mayafinsa in aka ja aka rufe kai sai ƙafafu su bayyana, in aka rufe ƙafafu sai kai ya bayyana, sai aka rufe kan aka ɗauko aka ciro abin nan ganyayyaki aka rufe ƙafafu. Wato ya gama cin ribar rayuwar duniya da lahira, amma ga yadda ya ƙarata saboda hidiman addini. Shi yana daga cikin ƙurra'u, yana daga cikin makaranta alƙur'ani wanda manzo Allah ya aika su domin su karanta da mutanen Madina. Wannan silan ya sa mutane suka shiga musulunci da yawa. Saboda haka matasa suna da gayar muhimmanci. Ko a zamanin mun nan yanzu mutum ya lura zai ga cewa kaman in ka ji wani club wanda ya shahara na ƙwallo, irin su Ronaldo, irin su wani sunansa, kun fi ni saninsa, irin su Gbagbo ne sunansa, irin su wane ne kuma, yawwa, irin su Lionel Messi, irin su Muhammad Salah, irin su ga sunan ga sunan, irin su Drogba, irin su ga sunan da yawa. To duk in ka ji wani kulab zakakuri, to wani matashi ne zakakuri a ciki, matasa ne zakakurai. Sannan kuma yanzu misali in ka dubi ko da tsarin ƙasar nan ka kalla, yanzu gwamnonin ƙasar nan kakaf ɗinsu ina tsammanin mai shekaru irin nawa kaɗan ne, haka ne? Mai irin shekaru na kaɗan ne. Duka za ka ga cewa daga 50 ne, 55, 60 iyaka shi kenan, 60 da 'yan kai. Duk gwamnonin ƙasar nan, ban ce babu ba, amma mai irin shekaru na lalle kaɗan ne. Galibinsu duk matasa ne, 40 da 45, 50 da 50 da 'yan kai. Amma kaga su suke juya ƙasa, su suke tafiyar da komai. Sannan in ka dawo cikin gungun 'yan kidnapping da 'yan fashi da makami, su ma za ka ga duk matasa ne galibinsu, shekara 18, 25, sha kaza, sha kaza. Su ne suke tara hanya, su ne suke duk abin da suke yi. In ka zo cikin sojojin ƙasa, shi ma in ka shafa, ba ni tsammanin ma akwai mai shekaru irin nawa a cikin soja yanzu. Rundunonin sojan ƙasar nan akwai mai shekara irin tawa? Akwai? Babu. Duk wani general sai kaga in ya kai ƙololuwa 60, 60 da yan kai, shikenan ya tsaya. Ashe wannan ya nuna daurin matasa. Haka kuma za ka ga cewa jami'an 'yan sanda, so akan fara ɗauka ne daga shekara 18 ko? 18 ne zuwa 30 da 'yan kai. Galibin ba su cika ɗaukan mai 40 ba, sai dai in ya je makarantar 'yan sandan ya yi karatu ya fito da mukami daidai shekarun sun kai 40 ɗin, ya zama ko ASP ko wani abu kama da haka. Saboda haka da kirki da lalata, to gaskiyar magana duk wannan alhakin matasa ne. To amma dai mun fi so, mu muna son a samar da matasa ne na ƙwarai, na kirki, muminai. Allah ta'ala ya gaya mana Ashabul Kahfi, ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Matasa ne. Allah ta'ala ce innahum fityatun amanu bi rabbihim, matasa ne da suka yi imani da ubangijinsu. Bayan sun yarda sun yi amfani da hankalin da Allah ya ba su, suka ga abin da ake gaya musu nan gaskiya ne, suka karɓa, sai Allah ya ƙara musu shiriya, ya yi musu ƙarin tukuici na shiriya. Ga Annabi Ibrahim alayhi salam yana cewa abin nan a cikin Alƙur'ani mai girma, yana cewa sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani matashi, kaji abin da fatan matashi, lokacin Ibrahim shekar shi 40 ko da yan kai ma. Fatan yuqalu lahu Ibrahim, matashi ana ce masa Ibrahim. Saboda haka daurin matasa, matasa su yi ƙoƙari, matasa su yi ƙoƙari su yi amfani da ƙuruciyarsu da lokacinsu wurin hidima ga Allah da addinin Allah. Su yi ƙoƙari su yi amfani da rayuwarsu wurin taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta ce litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Mu'azara, daga nan aka samu waziri ko? Mu'azara daga aka samu waziri, wato ku taimaka masa. Tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku girmama shi, kamar abin nan da muke yanzu.
Duk muna yi ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da isar da sakonsa, da girmama shi, da kimanta matsayinsa. To matasan nan su ne suke taka rawa a Badar. Allah ta'ala ya ce binnan Jibril ya shelanta, la fatan illa Ali wala saifa illa Dhulfiqar. Ba wani matashin da ya taka rawa, fatan matashi, la fatan illa Ali wala saifa illa Dhulfiqar. Ba wani matashin da ya taka rawa irin taka rawan Ali, ba wani takobin da ya rawar gani kamar Zulfiqar, takobi mai baki biyu. Saboda haka matasa na da kima. Shi ya sanya a wannan tafiya da sai Ibrahim Zakzaky ya fi zahula ke kira zuwa gare ta, muka kula da matasa saboda suna da gayar muhimmanci. Shedan su yake farauta, mutanen kirki ma su suke farauta. Almajiran Shehu Usman Dan Fodiyo ta gama lafiyar rahmati galibin su matasa ne, matasa ne ƙarƙashin jagorancin kanansa Muhammad nan Sheikh Abdullahi Gwandu, da Muhammadu Bello ɗansa, da su wannan sunansa Malam Mawaddi, wanda ake ce ma Namoda, ƙauren Namoda, Malam Mawaddi, da su Malam Sambo, da ɗan Ashafa wanda yake a wajen Gusau, da su ga sunan manya-manya, za ka duk matasa ne suka karɓi da awon shehu suka ɗaga ta. To wannan shine kaɗan daga cikin muhimmancin abin da ya shafi matasa. To menene ya kamata matasa su yi? Me ya kamata matasa su yi? Abin da Ashabul Ukhdud suka yi shine abin da ya kamata matasa su yi. Kun san shi ma Ashabul Ukhdud matashi ne ya shiga gaba ya tsiratar da su, suka samu imani ƙaƙƙarfa, kuma wannan imanin ya ba su dama suka iya sadaukar da rayuwarsu baki ɗayanta, suka tafi aljanna kai tsaye. A cikin Suratul Buruj ko Ashabul Ukhdud ake ce musu. So wayannan bayan Allah, Allah ta'ala ya kissanta mana labarin su cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yayi mana fassaran aya cewa wani matashi ne ya zama na yana zuwa neman ilimi saboda sarki ya tsufa kuma ya zo gab da ƙarshen rayuwarsa, kuma matsafansa sun riga sun tsufa kamansa, ana so a daular ta ci gaba. Ya za a yi daula ta ci gaba? Aka ce sai an aika an samu ƙwararren matsafi wanda in an sarki ya mutu aka naɗa ɗansa ko wani kusa da shi, to za su tafi tare. To shine aka aika wannan yaron ganin dacewarsa. Can dai kuma Allah ya masa gamdakatar da shiriya, ya ɗauko shiriyan nan ya zo da ita cikin gari. Ba zan muku dogon bayanin kissan yadda take ba, saboda ni ba da lokaci, ina da wata hidima gaba na kaɗan yanzu. Ya zo ya yi Allah ya shirye da mutane a hannunsa. Ƙarshe dai suka ga cewa ya kamata a kawo ƙarshen waɗannan mutane, aka share su baki da aka yi rami, aka ƙona su. Innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu wa lahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Ƙarƙashin wannan aya din mutum ya duba zai ga dogon bayani akai. To abu na farko shine wanda saƙon nan ya zo mana da shi, wanda kuma muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muhimmantar da shi, shine imani. Na'am, alhamdulillah, dukkan mu mu'minai ne, dukkan mu an haife mu a musulunci, iyayenmu da kakanninmu. Ba mu iya lissafa iyayenmu wayanda ba musulmi ba, tunda musuluncin an zo mana da shi ne a wannan yanki. Amma mutum ba zai iya lissafa shi dan wane, dan wane, dan wane, har aka yi dan wanan da shi ba musulmi ba ne. Ba wanda zai iya a cikin mu, saboda dadewa a cikin musulunci, shekara da kusan 700 da zuwan musulunci a wannan yankin namu. Ana magana shekara 700, kaga ko ba komai karni 7 kenan. To karni 7 ɗin nan musulunci ya yaɗu, ya kai ko ina. Bilhassil ma addinin nan ma a wannan yanki namu addini ne na sarakuna. Sarakuna galiban kowane sarki za ka ga cewa yana ya imani da musulunci kuma yana sallah. Har lokacin da Shehu Usman ya iske su suna sarakuna, wasunsu da yawansu suna sallah. Illa dai rayuwarsu tana tafiya ne ba bisa tsarin shari'ar musuluncin ba. Wato suna kiran kansu musulmi, amma rayuwarsu ba bisa tsarin musulunci take tafiya, bisa al'ada take tafiya.
Ta yadda yake abin da sarki ya ga dama ya zarta shine doka, shine ka'ida. Shehu ya zo ya ce mashi ba haka ake yi ba. Idan kai musulmi ne to dole dokokinka da ka'idodinka su zama musulunci. Shine wa yusallimu taslima, shine miƙa ma Allah wuya baki ɗaya. Ko udkhulu fis silmi kafa, ku shiga musulunci kacokaf baki ɗaya. Ma'ana kada ya zama akwai wasu ayyukan ku da su ba da ma'aunin musulunci ake auna su ba, kar ya zama haka nan. Wannan a zamanin Shehu ya fassara ne daidai yadda zamaninsa ya bashi. A zamaninsa lokacin Shehu sarki ne komi da komi. Sarki shi ke da wuƙa da nama, daji na sarki ne, ruwa na sarki ne, ƙasa ta sarki ce, kai ma bawan sarki ne, sai dai in bata kama ba. Saboda haka ƙasa komai na sarki ne. Kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya zo ya iske mutane, ya iske suna bautar Lata da Uzza da Manata da Hubal da Isaf da Na'ila da sauran gumakansu. Ya ce musu la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Saboda suna fakewa bayan waɗannan gumakan nasu, suna tafiye da rayuwar mutane ƙarƙashin wannan. Sai su ce Hubal ya ce, Lata ta ce, Uzza ya ce, sai ku ga an tattaro kuɗaɗe ko an tattaro dabbobi ko an tattaro tufafi ko an kawo da sunan Lata da Uzza da Manata, sai waɗannan su su amfana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke ce la ilaha illallah, ya kore masa duk waɗannan aliha din. Duk wani wanda ake cewa Allah ne an kore masa shi, duk wanda ake cewa shi Allah ne an kore masa shi. Illallah, sai Allah kadai. Sannan lokaci guda Muhammad Rasulullah. Wato shi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi shine jakadan Allah, shine wakilin Allah, shi ke ji daga wajen Allah, shi zai ce mutane ga abin da Allah yake so a yi, ga wanda baya so a bari. Wannan shine imani. Kuma da wannan imanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya kafa al'umma, sai zama ga al'umman manzon Allah, ga wata al'umma ta daban. A cikin wannan gurɓatacciyar al'ummar da take abin da ta ga dama, tana hukunci irin na jahiliya, afa hukumar jahiliyyati yabghu. A cikin manzon Allah ya tsami masu rabo, ya kawwana al'umma. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, ya kawwana al'umma guda. To haka nan lokacin Shehu Usman dan Fodiyo ta gamar lafiyar hamati, sarki shine komi da komi, shine wuka da nama. In ya ga dama zai tashe ka daga gidanka ko ya ƙwace gonarka, ko kuma in an gano masa yarka tana da kyawu a cikin gidanka kuma ana niyyar mata aure, sai sarki ce yana buƙata, sai a ɗauko masa sarki a kawo masa. In kuma za a sarki zai aure da diyarsa ko ɗansa, za a bi kasuwa layi layi, duk abin da aka gani wanda ya dace da amarya ko ango sai a ɗauko, shi kenan, baka da magana, sarki ke so. Dogarai na bi ana ɗauka ana sakawa, saboda sarki ne wuƙa da nama. In ya ga dama kuma zai kore ka daga ƙasarsa, ya ce shi ka tashi ka bar masa ƙasarsa. To sai Shehu da ya zo yana da'awa, shi kuma sai ya ce la ilaha. Da yake mutane ba suna bautar gumaka ba ne, sai ce la ilaha, babu sarki, ma'ana sarki bai da iko, illallahu, sai Allah. Sai ya kore ikon sarki, cewa sarki lalle sarki bai da iko. Wake da iko? Allah. Amma Muhammadu Rasulullah, Allahumma salli ala
Muhammad wa ali Muhammad.
Shi yana nan domin bayanansa, hadisansa, ayyukansa, maganganunsa da ayyukansu duk su suna nan, an san su, kawai bi za a yi. Wannan shi ya haifar da kai da kawo da rigima tsakanin Shehu da sarakunan Hausa a wannan lokacin. Sai suka cewa ya shiga huruminsu, suke da iko da jama'a, suke sa suke hanawa. Amma sai Shehu ya zo ya fito da wani abu. Hakanan kuma Ƙuraishawa su ma suka ga hakanan. Ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirati in hadha illa ikhtilaq. Suke cewa ba mu taba jin wannan cikin iyayenmu na baya ba, wannan kirkira ne, an kirkiro kawai an zo mana da wannan. Sai suka kisa saurari manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An lura ai. Kuma wannan shine ɗabi'an sahihin kira na addini. Duk lokacin da komun kirkin mutum da gyaruwarsa da salahinsa, In ya zo aikata gyara, to nan ake ganewa. Ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha atanhana an na'budu ma ya'budu aba'una. Ya Salihu, ka kasance da kana mutumin kirki cikin mu, muna son ka, amma yanzu ka zo mana da wani abu kuma gashi ne, saboda ya ce a bauta ma Allah shi kadai. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunansa As-Sadiqul Amin, Muhammadul Amin, haka sunansa kenan tun kama a bashi wahayi. Da ya zo da wahayi ya ce to la ilaha, sai aka ce a wannan kuma tatsuniya yake, wannan hira yake, wannan ƙarya yake, wannan sihiri ne, wannan kaza, wannan kaza. Shehu da ya zo ya ce masu ba sarki sai Allah, la ilaha, ba za a ji daga kowa ba sai Allah madaukakin sarki. Sai suka ce mashi dan fulani, dan fulani, dan bafulatani. Sai aka batar da malantan, aka batar da girman karatun da ko ya tara almajirai, sai koma dan fulani kawai. To wannan yanzu a wannan zamanin shi muke fuskanta ya jama'a. Ya jama'a, ku buɗe kunnuwanku da kyau, ku buɗe zukatanku da kyau, kowa ya nema ma kansa mafita a irin wannan halin da muke ciki. Yau shekara 123 Bature ya mamaye ƙasar nan, ya shekara 60, ya ba ta ‘yanci shekara 60 yau da uku, sannan kuma har yanzu shi ke faɗa ana ji, kuma da tsarinsa ake tafiya. Kuma tsarin Bature ya saba mana Allah. Tsarin Bature ba tsarin Allah ba ne, bai ma ce shi wakilin Allah ba ne. Bilhassil ma ya yaƙi Allah da manzo don ya kashe malamai, ya alakwaja ya tattara malamai da ya kama ya je da su can, ya tara su, ya ɗaga tutan Shehu Usman ɗan Fodiyo, ya sauko da ita ƙasa, ya ɗaga ta Bature. Sannan ya ce yanzu Turawa sun ci ku yaƙi saboda kuna da kuna da iko. Haka a Sokoto ma haka ya faɗa. Bayan Bature ya ci Sokoto, ya tara malamai da sauransu, ya ci to kuna da ikon ku rayu ƙarƙashin Fulani saboda su suka ci ƙasa suke da ita, amma yanzu abin nan sarkin Ingila ke da ƙasa. Sai aka ɗaga tutan Bature, aka saukar da ta addini. Sannan a Lakwaja ya yi irin wannan, sannan ya sa aka kawo Alƙur'ani, aka buɗa shi, aka samu wani Bature ya tsuga masa bawali, ya yi ma Alƙur'anin fitsari. Sannan daga baya aka ƙona Ƙur'ani. Ya ce to wannan shari'a ta zo ƙarshe, wannan abu duk ya zo ƙarshe. To tun daga wannan lokacin al'umma muke cikin ɗimuwa, kuma duk bala'o'in da kuke gani da duk musibun da kuke gani sun same mu sakamakon barin Alƙur'ani ne, sakamakon barin shiriyar Allah ne, shi ya jefa mu cikin wannan bala'i. Kuma ba mu da rana da za mu fita daga cikin wannan sai mun koma mu Alƙur'ani, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Manzo Allah ya ce za a samu fitintinu kamar yankin dare mai duhu. Suka ce ya Rasulullah, me ka umurce mu da shi? Ya ce alaikum bil Qur'an, ku riƙe Alƙur'ani. So in ba ta Alƙur'ani ba, ba inda za mu samu mafita. Wannan shine gaskiyar magana. Ana cikin irin wannan shekaru, shekara na tafiya, shekara na tafiya, har aka zo irin wajejen 1970 da yan kai, irin wajen 73, 4, 5 zuwa da bakwai. A nan Allah ya nuna ikonsa, aka samu wani matashi, da Allah ta'ala ya ma ilhama, ya kimsa masa abin da ya kimsa masa na shiriya, ya fito ya shelanta cewa yadda manzon Allah ya ce la ilaha, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Shehu ya ce la ilaha, babu sarki sai Allah. Malam Ibrahim Zakzaky ya ce la ilaha, babu hukuma sai ta Allah. Wannan shine zahirin gaskiya. Matasa da yawa suka karɓa, wayansu kuma suka ga abun bambara kwai, musamman su mahukunta suka ga abun bambara kwai. Wannan ya ɗauko ta da tushe, ma'ana zai tumɓuke abin da Bature ya kafa, tunda an ce la ilaha, ba wata doka da ƙa'ida, ba ma hukuma, hukumar ma ba ta nan, ko da ko akwai ta to ba ita ce Allah ya yarda da ita ba, saboda haka za a ga bayanta ne. Sau tun farko suka ɗauki matakin ganin bayan malam. Lokuta daban-daban sun nemi su kashe malam. Akwai lokacin da suka sa shi ɗaki, suka halbe shi da bindiga ba tashi ba, suka sake harbe shi ba, suka harbi iska ta tashi, suka halbe shi ba tashi ba, suka harbi iska ta tashi har sau uku, suka sa masa ido a wannan lokacin. Allah ya tsere da shi.
Wannan makaran kun ga abin da suka yi mashi, suka harbe shi harbi ba iyaka, wanda ba wani general ko field marshal da za a yi ma harbi 1/3 na abin da aka yi malam ya rayu. Amma shi Allah ta'ala cikin iko sai ya raya shi. Duka saboda ya ankarar da mutane, ya tsamar da mutane, ya nuna ma mutane cewa fa akwai lahira fa, mutuwa za a yi kuma za a koma lahira. Kuma lahira abubuwa biyu ne, gidan wuta da gidan aljanna, ba na uku. Kuma aljannan nan mutum shi zai nema ma kansa, ba kawai in yana musulmi bai mutu sai ya waye gari kawai sai ya je shiga aljanna, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Abin nan, wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ayaha. An ji wannan magana? Wanda yake nufin gidan lahira shine aljanna. Wa sa'alaha sa'ayaha, yayi aikin da ake yi domin ta. Ashe kaga ba haka na ake ba kawai ina musulmi na mutu kawai sai in shiga aljanna ba. Allah na iya karrama mutum da wannan, amma nema ake aiki, nema ake yi. Wa sa'alaha sa'ayaha. So kaga kenan ashe aikin shiga aljanna kai ne zaka tashi kai shi, kuma Allah da rahamarsa sai shiga da kai aljanna. Amma kawai kana karɓa sunan musulmi sai mutum kawai ya mutu sai a ce aljanna kawai, to gaskiyar magana Allah bai tsara haka ba, ba haka Allah ya shirya ba. Karanta alƙur'anin ka gani, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanda suka yi ƙwazo a tafarkin mu, suka yi ƙoƙari, ba suka zauna ba haka nan. To yanzu mu yanzu gashi mun samu kanmu ga alƙur'ani muna karantawa, wa'insu mu Allah masa baiwa sun haddace, amma kuma abin takeici kamar yadda nake faɗa wurin musafaran nan cewa in ka haddace alƙur'ani ka zama gwani a cikin alƙur'ani, to a shi wannan tsarin da ke tafiyar da ƙasa to fa baya ganin ka kai mai ilimi, yana ganin ka fa jahili ke ganin ka. Saboda haka dole ka je ka koyi yaƙi da jahilci. Ko ka haddace Qur'ani, shi yana ganin ka je ka koyi yaƙi da jahilci. Kuma so nan da suka ba mai komai ya zama na komai na hannunsu, kuma suna yaƙa alƙur'ani, suna ƙyamar alƙur'ani da ma'abutansa, sun fi ka mata mai kyau, sun fi ka riga mai kyau, sun fi ka abinci mai daɗi, sun fi ka abin hawa na alfarma, sun fi ka gidan hutawa mai kyau, sun fi ka kuɗin kashewa, sabbi ma suke kashewa. Ga ka ɗauke da alƙur'ani, amma kai yanzu kana jiran sai sun ci tsoka su jefa maka ƙashi ka tsotse. Saboda haka idan ma'abuta alƙur'ani suka tozarta, to an tozarta alƙur'ani. Idan ma'abuta alƙur'ani suka ɗaga, an ɗaga alƙur'ani. Saboda haka a matsayinmu na matasa dole mu kama hannu hannu mu ɗaga alƙur'ani sama. Daga cikin abin da ya ba shi Usmanu nasara ta gamar labiyar hamati, har da girmama alƙur'ani. Shi Usmanu ya girmama ƙur'ani ƙwarai. Lokacin Shehu ba a je ƙur'ani ƙasa, ba a ɗora wani littafi akan ƙur'ani, kullum ƙur'ani ke sama. Kuma duk sanda ana ƙasa sai a samu wani abu sai a ɗora alƙur'ani akai. Da wannan abin Allah ya ga yadda Shehu ke girmama alƙur'ani, Allah ya masa tagomashi, ya masa baiwa. Sa dole kawai ba mu haddace shi kawai ba, na mu haddace shi yana da muhimmanci, domin wanda ya haddace alƙur'ani zai shiga aljanna ya taka ɗab ɗab adadin ayoyin alƙur'ani sai ya je gidan ƙarshe ya shiga. Adadin ayoyin da mutum ya haddace, in ƙul huwallahu kai ka haddace aya 3, to gidanka hawa na 3. Eh mana, in Fatiha kawai ka iya, gidanka hawa na 7. In ina ɗaya ka haddace, gidanka hawa na 3. In kuma cikin Ƙur'ani aya ɗaya ka sani, to gidanka hawa na 1. In kuma ka haddace aya 6,636 da 30 ne ko? Da mai tan da shida. Ya gani?
6,614.
6,600 da mai tan da 14. To gidanka can yake. Saboda haka in za a kalli gidanka sai an yi haka, sai hula ta faɗi, ana kallo, ana hango gidanka. Kai ma in za ka leko sai ka dawo hularka ka ta faɗo. To wannan yana da muhimmanci, kuma alaman dawon shari'an Allah, alaman yawan haddan alkur'ani da kulawa da shi, wannan alama ce mai kyan gaske. Abinda muke cewa shine, mu ba muna kiran mutane ne su yi tashin hankali ba ko su yi faɗa.
Ko da kowa ma. Ba muna kiran mutane su yaƙi da wani ba ne ko su yi faɗa da wani ba. Abinda muke cewa kenan ba. Abinda muke cewa shine mu ɗinnan da Allah ya mana baiwan imani kuma ya mana baiwa alƙur'ani, to mu za mu aikata alƙur'ani. Fad'uhu mukhlisina lahu din walau karihal kafiru. Ku bauta ma Allah, ku tsarkake ibada ku zuwa ga Allah ko da kafirai ba sa so. Ko kafirai ba sa so. Wato ma'ana idan za mu aikata alƙur'ani ko za mu shari'ar alƙur'ani ba sai kafirai na so ba, in ji Allah. Ba sai kafirci ya yarda mai doka ba ta addini, ba sai kafirci ya lamunce mana ba ko ya ba mu lasisi ko ya ba mu takardar shaida sannan mu yi wa'azi mu kira mutane zuwa ga alƙur'ani. Fada'ullaha mukhlisina lahu dina walau karihal kafiru. Ko kafirai ba su so, to ku bauta ma Allah, ku tsarkake addinin ku zuwa ga Allah ta'ala. Allah ya sani ko rana ba mu so Allah ya aje mu wannan rana, a ce a tsaye mu cikin rana har ta faɗi, wallahi ba mu so. Ballantana wuta Allah takaru tamayyazu min al-ghaiz, saboda fushi da masu saban Allah take, fushi da masu saban Allah kaman za ta tsage. Wallahi ba mu so, ba mu so mu shiga wuta, aljanna muke so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farkon kiransa abin da ya ce mu mutane, ya ce musu, me kuke tsammanin zan gaya muku? Yanzu in na ce muku akwai mahara za su zo cikin garin nan su faɗo muku, za ku gaskata? Suka ce ai ba taɓa jin wani abu saɓanin gaskiya a bakinka ba. Ya ce to ni ɗan aiken Allah ne zuwa gare ku. Za ku mutu kamar yadda kuke barci, yadda barci ke ɗauka ku haka za a zara ranku, za ku tashi kamar yadda kuke farkawa. Sannan gida biyu ne, in ma wuta in ma aljanna, ba na uku, ba gida na uku. To yanzu mu mun samu kanmu a wata ƙasa da bata yadda akwai Allah ba. Jama'a ina tambaya ku, akan ce wani lokaci akan ce misali wai mu muna shiga siyasa, wai muna shiga siyasa ƙasa, ma'ana muna magana akan hukunci ko mulki ko wani abu kama da haka. Annabi ya yi gwamnati ko bai yi ba? Ina tambaya ku, annabi ya yi gwamnati? To irin ta muke so a yi, irin ta annabi. Akwai wanda baya son gwamnatin annabi? Irin gwamnatin annabi muke so mu rayu cikinta. Manyan sahabban manzon Allah da suka biyo bayansa sun jagoranci gwamnati a ƙarƙashin musulunci da alƙur'ani ko ba su yi ba? To irin wannan gwamnati muke so mu rayu ƙarƙashinta. To ya za a yi? Sai mun yi kamar yadda suka yi, sai mun wahala kamar yadda suka wahala, sai mun yi kira kamar yadda suka kira, sai mun yi da'awa kamar yadda suka yi da'awa, sai mun yi haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri, sannan mu cimma gaci. In kau har ta Allah ta kasance muna cikin yi, wala in mutum aw qutiltum ila Allah tuhsharu. In kashe ku aka yi ko kuka mutu bisa gadon ku, to dai za ku tashi gaban Allah ta'ala ne. Saboda haka da wanda ya kira da wanda bai kira ba, duk za a mutu, za a tashi gaban Allah. Wannan shine mission ɗin tafiyar nan, kuma shine malam ba tafiya zai ba.
A ba tafiya zai ba.
Yau. Wannan shine saƙon wannan tafiya, kuma muna nufin matasa da alkhairi, shi ya sanya ma muka gayyace su domin su ji saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda muka fahimce shi, yadda mu muka fahimta, yadda muka fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba cakuɗewa yayi da al'ummar da ta saba matasa ba, ta saye daban. Al'umma ya gina bisa tauhidi, mutane sai da suka yarda da Allah ɗaya ne, suka yarda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ya zo musu da shari'a, ya zo musu da dokoki, ya zo musu da ƙa'idodin rayuwa, da na ciniki, da na aure, da na zamantakewa, da na mu'amala. Saboda haka ba abun mamaki ba ne in an je muna magana game da abin da ya shafi hukuma ko gwamnati. Bai kamata ya ɗaure ma wani kai ba. Muna koyi da Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda ya yi gwamnati, ya yi gwamnati, ya kafa gwamnati, ya naɗa jakadu, ya naɗa kwamanda ko kwamandodi, ya tarbi baƙi, ya aika da saraya, ya yi duk abin da ya yi baitul mali, ya komai da ake cikin gwamnati manzo Allah ya yi.
Irin wannan gwamnatin ita ce muke so. Saboda mene? Allah ta'ala yana faɗa a cikin wata aya, yana cewa istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa rawal azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Wato akwai wata ibada wadda in ba a yi ta duniya ba za a yi ta lahira, ita ce bara'a. Bara'a daga bata zuwa shiriya. Kamar yadda Allah ta'ala ya kirawo sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala sallama cewa su yi irin na Annabi Ibrahim da jama'ansa, inna bura'a'u minkum wa mimma ta'budun min dunillahi kafarna bikum wa bada baina wa bainakum adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda. Haka Allah ta'ala ya kirawo sahabban manzon Allah cewa su yi baran-baran da bata da abin da ba daidai ba, su yi iltizami da abin da ke daidai, kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi da jama'ansa, cewa ba za mu shiga cikinku mai abin da kuke yi ba sai kun yi imani da Allah shi kaɗai. Wannan jama'ar manzan Allah ce, amma Allah ta'ala yake mata wa'azi ta yi koyi da jama'an Annabi Ibrahim alayhi salam. So haka ba za mu so ya zama mun je gobe kiyama akwai wata ibada da ba mu yi ba nan duniya a ce sai mun yi ta can, kuma can wurin ba wurin ibada ba ne, can wurin ba da sakamako ne. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina tabu, lokacin da waɗanda aka bi suka ce ba ruwansu da wanda suka bi su, saboda mene? An zo inda ga komai ya fito fili, ga aikin kowa, an yi baran-baran. Wara'u azaba, dukkansu sun ga azaba, ga wuta an jawo, ga takardu an auna, ga sakamako za a bayar, ga komai. Wata qatta'at bihimul asbab, dangantaka da dalili duka ya tsinke tsakaninsu. Ba mutum bai cewa wani dan uwana ne, a garinmu ɗaya, ɗan ƙabilan mu ne, ɗan jam'iyyar mu ne, ɗan kaza ne, ɗan kaza ne. Duk wannan Allah ya ce ya ƙare, ya yanke. Wata qatta'at bihimul asbab. Dan mene? Sun ce da za a koma duniya da mun ce ba ruwanku da mu, ba ruwanmu da ku, kamar da kuka ce yanzu ba ruwanku da mu. Saboda me? Saboda sun ce masu za ku taimaka mana ne, za ku samar mana mafita ga halin da aka shi, ku ne fa manyanmu a duniya, ku ke cewa a yi, ku ke cewa a bari, to yanzu gashi an zo ga wuta za a shiga, ku ka su ce ba ruwanmu da ku. Tabarrar yin tubi'u kenan, wanda aka bi su ce ba ruwanmu da ku. Sai wanda suka biye su ce lau kana karrata, da za a koma duniya fa na tabarra'a minhum, mu ma mu ce ba ruwanmu da su, kama tabarra'u minna, kamar yadda suke yanzu suka ce ba ruwansu da mu. Wato lahira ba mai kwatan wani, kowa shi zai kwaci kansa. Wannan shine abin da yake akwai. Yanzu gashi mun samu kanmu a cikin wata ƙasa wadda ba ruwanta da addininmu, ba ruwanta da dokokinmu, ba ruwanta da alƙur'aninmu. Kai, in gajarce maku magana, hukumar da muke rayuwa ƙarƙashinta, gwamnatin da muke rayuwa ƙarƙashinta, ba ruwanta da addini, kowane irin addini, ba addini take kuma ba ruwanta da addini. Wane ne ubangijin gwamnati? Ina tambaya ku, wai ubangijin gwamnati? An yi shiru. An yi shiru. Wasu sun ce Iblis shi ne ubangijin gwamnati. Ai ita bata ce Iblis ne ubangijinta ba. Hatta Iblis ɗin ma bata ce shi ne ubangijinta ba. Ita ba ta da Ubangiji, ba ta da abin bauta. An naka yi mamakin manyan ma'aikatan gwamnati. Wai a ce masu wasu ji tsoron Allah, sai in ci to wani Allah? Allah uku na abokan zamanmu ko Allah wahdahu la sharika lahu namu? Wanne ne za a ji tsoro cikin abin da ba shi ukun ma ba shi ya ce a yi abin da ake ba. Wahdahu la sharika lahu ba shi ya ce a yi abin da ake ba. Yadda ake tafiya ba ɗayan biyun. Wahdahu la sharika lahu bai ce a yi ba. Ukun ma da suke da'awa bai ce a yi ba. Ba shi a cikin koyarwan ukun ma. To in an ce a ji tsoron Allah, to wani Allah? Gwamnati ba ta da Ubangiji. Ba ta da Ubangiji. Ita dai ba ta ce ga ubangijinta ba. Hatta shaidan ma ba ta ce shine ubangijinta ba. Saboda haka In ka tambaye ni waye ubangijin gwamnati, sai ka ce ita ce Allahn kanta da kanta. Ita ce Allahn kanta da kanta. Ita ke tsara ma kanta abin da za ta yi, dokokin da za ta bi, ta haramta, ta halasta, ta sa ta hana, ta sa ƙarfi ta hana, ta sa ƙarfi a yi. Ta ce kaza haramun ne, ya haramta. Shigo da shinkafa da man girki ya zama haram, ya zama haram. Allah ne ya haramta? A cikin dokar shaidan akwai haramcin shigo da shinkafa? A cikin dokokin shaidan ko iblis akwai haramcin shigo da shinkafa? Wa ya karanta ayoyin shaidan? Akwai inda shaidan ya rubuta ka a shigo da shinkafa, ka a shigo da man girki, in an gani a halbe? Akwai? Ai kaga za a ɗauki alhakin shaidan. Bai kamata kuma ka ɗauki alhakin shaidan ba. Sai abin da shaidan yayi zaka ce yayi. Shaidan bai haramta a shigo shi ka, amma gwamnati ta hana. To wace ubangijin gwamnati? Ita ce ubangijin kanta da kanta. To mu muna ƙoƙari ne mu bauta wa Allah ta'ala madaukakin sarki, kuma muna so dokokin Allah su dawo su yi iko da mu, kada mu je ranar alkiyama mu yi baran-baran da waɗanda suka jagorance mu ko muka yi musu biyayya. Na'am, a haka ɗin ba mun ce dan ba a yi musu biyayya sai a ɗauko abun yaƙi a yaƙe su ba, haka muka ce ba. Abinda muka ce shine za a yi ta da'awa har Allah ya hukunci tsaka, hatta ya hukuma Allahu bainana wa bainakum wa khairul hakimi. Za mu yi ta kira ne har Allah ya shigo ya hukunci tsakaninmu. Fa idza hum fariqani yahtasimun, har a samu ɓangare guda biyu, ga masu cewa abin Allah, ga masu cewa ba abin Allah. To sai Allah ya shigo ya alƙalanci, shikenan magana ta ƙare. Za mu yi ta magana ne, wa'azi za mu ta yi da tarurruka da bayanai da duk abin da ya kamata wanda zai isar da saƙon Allah cikin zukatan mutane, har lokacin da Allah ta'ala ya so ya hukunci, to sai ya hukunci ya tabbatar da gaskiya, ya rusa rashin gaskiya. Shikenan, illa iyaka abin da muke magana kenan. Ba ana nufin idan kai baka biyayya gwamnati sai ka ɗauko bindiga ka halbe ta ba, ko ka ɗauko shi ma wanda ke cikin ta ma ana son ya gane shi ma bawa ne na Allah, ya dawo ya bauta ma Allah, ya dawo ya bi gaskiya. Abinda muke magana akan sa kenan. Saboda haka kuma wannan damar ku ce ku matasa, kuke da lokaci mai tsawo, kuke da lokaci mai tsawo. Na san insha Allah duk cikin ku nan, ina ganin duk matasan ne ko akwai iri-iri mu, duk matasan ne.
Duk mu ne matasa.
Duk eh?
Duk mu ne matasa.
Eh to wasu matasa ne amma na aljanna, matasan aljanna ne, sai aljanna za su. Amma dai abin da nake gani shine duk nan wanda aka ƙara ma shekara 80 to ina jin yana iya ɗaukar su. Haka ne? Nan daga wannan jerin abin da ya nan, duk wanda aka ƙara ma shekara 80 zai iya ɗauka su ko ba zai iya ɗauka ba? A zai iya ɗauka, insha Allah zai iya ɗauka.
Da dama a ƙara.
Amma nan in ka tsinci da wasu ɗaya-ɗaya nan wurin ka ƙara mana ko 50 ma ka ƙara, to gaskiya gamman zai fashe. Amma da yawa in aka ƙara muku shekara 80 duk za ku iya kai su insha Allah. To kaga ashe ku kuke da lokacin aiki, ku kuke da lokacin da za ku isar da saƙon nan ya ɗori bisa kafaɗun ku kai shi, ku kuke da lokacin ɗabbaka dokoki na Allah Maɗaukakin sarki, ku kuke da lokacin farantawa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da yin jihadi domin tabbatar da addininsa da dawo da dokokinsa a doron ƙasa. Mu fita daga cikin wannan yanayin da muka samu kanmu a ciki, wanda a irin wannan yanayin shan ƙwaya ba haramun ba ne a wurin gwamnati, ba haramun ba ne. In kaga tana neman na ɗauko dogon bayani garan tsaya haka nan. Shan ƙwaya ba haram ba ne a dokokin gwamnati. Yanzu ka kama mutum ka ce na kama wannan, na gan shi cikin kango yana shan ƙwaya, sai DPO ya kalle ka garau, ce me kake cewa? Ce ƙwaya yake sha a cikin kango. Ban tsammanin DPO zai ɗauki wani mataki. In ka kama wani da wata, wani iyazu billahi, a cikin kango ka kama su ka kai ma DPO ka ce ga su ai masa hukuncin Allah, sai DPO ya kore ka saboda ba shi yake yi ba. Ko ka kai ma alƙali ya hukunci, sai shi ba shi ke ba. Aji wani wasu abin nan suna cewa wannan hukuncin da aka yi daidai, wani ne ko ma wata fyaɗe ne, to shikenan sai aka kama shi, sai aka yi shi kotu, ko sai aka yanke mai ko hukuncin rai da rai ne, zaman rai da rai a gidan yari.
Sai wani ya ce ya yi daidai, amma da kashe shi aka yi da yafi. Ya ce to ai wannan ra'ayinka kenan kai, wannan ra'ayi ne. Ita ma ta gwamnatin ra'ayin ta ta yi mai wannan hukuncin. Ko ba lura ba? Kuma shin misali da zina da shan giya da fyaɗe da sauransu, wa ake sabo in an yi? Allah ta'ala. Allah aka saba mawa, yana da hukunci akan wa'annan ko baya da su? To me yasa ba a yi sai a yi wani daban? Tambaya nake, me yasa ba a yi sai a yi wani daban? In kuma ka ce ai amma Allah ta waye, sai mutum ce ah wallahi mu bayan Allah ne, kaga har da kasan sallah ga goshinsa, har da goshinsa ma yayi baki saboda sallah. Ko kana sallah ƙasa na hujewa, in dai baka bi dokokin Allah ba, to kai ba dokokin Allah kake bi ba, dokokin wani Allah kake bi. Kuma in ka zartar da hukunci ba yana nufin wurin Allah ya zartu ba, cewa an ɗaura wannan rai da rai, ya ɗaura rai da rai, wurin Allah ma haka nan ne, ko kuma an hukuncin kisa ya kasu, ko ba lura ba. In aka yi hukunci na kisa, aka kashe mutum ko aka ɗaure shi da rai, gobe kiyama wannan shari'a sai an sake ta, saboda ba ita Allah ya ce a yi ba. Sai an sake da alƙalin da shaidun da mai hukuncin da wanda ya yi da wanda aka yi mawa, sai an zo gaban Allah an sake wannan hukuncin, inda alƙali zai kwana ciki, da masu shaida za su kwana ciki, da ɗan sandan da ya kamu zai kwana ciki, da wanda ya yi laifin zai kwana ciki. In kuma ya istighfari ma Allah ya yafe mishi, a ce kai ka kuɓuta, su kam za su kwana ciki. To in kuma ba mu tashi tsaye muka yi wannan ba, to 'ya'yan da za ku haifa ku matasa, ku yanzu 'ya'yanmu ne, alhamdulillah gashi yanzu muna sassaitawa. To ku 'ya'yan da za ku haifa, in muka bar ku haka kara zube, in muka bar ku 'ya'yanku ba a san me za su yi ba, ba a san kuma inda za su ba. Shekara 50 baya ba haka muke ba, al'ummar nan ba haka take ba. Shekara 50 nan gaba ya kake tsammanin al'ummar nan za ta zama? Ba abin da zai shirye da mu sai addininmu. Mu fito fili mu ce mu musulmi ne, addininmu muke so, shi za mu yi. Wannan ba abin kunya ba ne. In ɗan ƙwallo zai ce shi ɗan ƙwallo ɗan ƙungiyar Arsenal ne ko ɗan ƙungiyar Manchester United ko Barcelona, ba dalilin da ba za ka ce kai musulmi ne. Kai ba dalilin da za ka ke cewa ni musulmi ne, ina goyon bayan musulunci, shi nake makamfe. Idan mutum zai zo ce shi ɗan PDP ne ko ce ɗan APC ne, akwai shuhada'un APC da shuhada'un PDP, kai kuma ka zama shuhada'un addininka. Wannan shi ne. Muna fatan dacewa insha Allah. Allah muku albarka. Da mu da ku baki ɗaya, Allah ya arzuta mu ziyarar manzan Allah da cetonsa gobe kiyama. Allah ya dafa mana wurin dawo da shari'ar manzan Allah a doron ƙasa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.